Juya mishi baya ne ina kunkuni. Wai na rantse na gama kai kololuwar haƙuri, wallahi ko a mana aure ko kuma na sace ki mu guda ɗaura mana aure. Dan na rantse ki koyi haƙuri, dan akan ki zan baje ta zuranci na. Yau na dai gaya miki, gwara cin wuri ki koya wa kanki yadda zaki karɓe ni hannu bibbiyu. Share shi ne na ɗauki hijab ɗina tare da cewa, "Dan Allah mu je." Janyo ne yayi jikin shi muka faɗa gadon yana kallon fuska na. "Baby love, dan Allah ki zo mu koma gida, ina son ki, ban ɗauko ki nan dan na miki wani abu ba. Na san na yi laifi ko na yarda na yi laifi, amma baby, matakin da kika ɗauka yayi min tsauri. Kalle ni dan maraya, amma na kasa zama, na kasa tsaye. Baby, ba ni da lafiya. Please, komi ya wuce." Hannun shi na riƙe tare da kwantar da kaina na kuma lumshe idanuwa na. "Baby, baki ce komi ba." Murza zoben shi ne cikin natsuwa tare da cewa, "Yaya Ali, ka daina bani haƙuri, ni ma na yi maka rashin kunya tunda ban fahimci waye kai ba." Rufe min baki yayi da hannun shi. Ni don Allah bar haka. Miƙe hannun ina gyara zaman hijab ɗina, zan koma gida shi daga har da kwata kuma mu je. Ya miƙe tare da riƙe hannuna muka fito har gurin motar shi. A hankali muke tafiya kafin mu isa gida ya yi min sayayya, sannan muka nufi barik. Tun daga lokacin da suka gaba ta dawo ba aka kuma duba makarantar aka ce ta tafi. Ran Atiku ya ɓaci sosai har yake gaya wa ASP na aka zuba 'yan sanda a bakin ƙofar shigowa barik ɗin. Da suka zo shiga aka ganta nan suka ba shi damar shiga cikin barik ɗin har ƙofar gida na nuna mishi. Ya Atiku da ASP suna tsaye, ta fito riƙe da alƙur'anin ta, shi ma fito riƙe da ledojin da ya mata siyayya. Takowar yaya Atiku ya sa ni koma bayan yaya Alin. "Zo ki wuce, dan Allah ka yi haƙuri." Na ce ki zo ki wuce. Ai ta ce ka yi haƙuri, kuma ko lahira wani na cin arzikin wani. Baby love, zo ki wuce. Amsa alƙur'anin ya saka a cikin wani leda sannan ya miƙa min kayan. Ba za ta shigar min da shi gidana ba. Kallon shi Alin yayi. Za ta shigar da shi mana, kuma ka saka ido ka gani. Wuce mu je. Cikin zafin kai ya taho zai ƙwace kayan ya zubta. Kai, kar ka damu kanka, ka daina overacting. Sidira, shige gida. A hankali na wuce cikin gida. Ki kula, akwai komai a cikin kayan. Ina shiga cikin gidan ya juya zai tafi suka riƙe mishi wuyar rigar shi. Juyawa yi sannan ya ce masa, "Ku sake min riga na, idan kuka min wani abu kai tsaye duniya za ta fahimci girman soyayyar da nake mata. Kafin nan da awa ɗaya zancen zai zama na manyan. Dan haka a baya a bani barni na koma, gobe zan zo na ɗauki Sidira mu koma gida. Kar ku damu, amma ka tuna kar ka riƙe wani Allah dan ba zai biya maka buƙatar da Allah zai biya maka ba." Yana gan faɗar haka ya ja motar shi ya bar su tsaye. Me baturen nan yake nufi? Ko ka manta abin da kake buƙata ne ka bar ni na saka a gyara mishi wurin zama a daren nan? Ita zan iya lankwasa ta, shi kuma ba zan iya ba. Ko da na yi wani abu zan ji kunya daga baya, amma ka san ina son ta. Kar ka damu yallaɓai, yau zan yi magana da mutanen gida. Daga haka suka yi sallama. Ina shigowa gida ya samu ina sallar, zama yayi har na idan. Wato ban isa na ce miki ga abin da zaki yi ba ko me yasa ban isa da ke ba? Shine da ya zo kika bi shi, ga ki isasshiya ko yaya? Don Allah ka bar ni da shi, ka bar min rayuwa na huta, ni shine nake so. Don Allah kar ka shiga tsakaninmu, Allah ya gani ina son yaya Ali. Idan aka matsa min na aro wani wallahi guduwa zan yi, na faɗa cikin kuka. Gaskiya ka ƙyale ta ta yi rayuwarta da wanda take so. Ina dalili? Me yasa baka nema mishi Saratu ba? Sai ita da bata da kowa, bata da wanda zai tsaya mata sai shi. Idan ka yi haka baka yi wa kanka adalci ba, saboda maraicinta a rayuwarta mijin da zai kula da ita take nema, ba wanda zai hana rayuwarta sukuni ba. Ke ce dama kuke zuga ta, ke ce kike mata famfo kar ta ba abin da nake so. Duk yadda ka ɗauka haka ne. Sun koyar da kaina ne ina share ƙwallo, haka suka fita suka kaure da faɗa. Ƙarshe na duk sun yi shiru, ashe waya yake. Ita kuma ta zo muka haɗa kayana. A daren ranar na raba abubuwan da muka zo da shi, na bata wanda zai lalace na cinye, wanda kuma zai kai da safe na bari, saboda na san ba mamaki tafiyar safiya za ni. Da kyar na yi barci, da yake ban buɗe ledar da na saka alƙur'ani na ba sai da asuba na ga sabuwar iPhone Pro 11 ne. Shiru na ina juya wayar tare da kallon yadda yake. Saka ne a cikin handbag ɗina, na shiga na yi wanka da alwala, na zo na gabatar da sallar nafila kafin na ɗaura sallar asuba. Ina idarwa na ji dirin mota a ƙofar gidan. Ina buga ƙofar gidan, ya Atiku ya buɗe mashi. Ban san me ya faru ba, na ji kuma sun kaure da hira. A hankali na shirya cikin atamfar English Koriya. Sannan na fito ina dariya na ce mata, "Allah na ƙoshi da kunun ƙanwata, ko dai ganin loba kai ina." Haka dai ta tsokana ta ina dariya. Ina fita falon na gaishe da yaya. Sannan na sun koyar da kaina ina wasa da zoben hannuna. "Baby love, good morning." Wani irin kunya ce ta kama ni, ce mishi lafiya. Miƙe waye riƙe da wani flask ga mug ɗin da ya sha kunun, ya kalli matar ya Atiku kuma dan da fatan kin koya mata irin wannan abincin dan ina son shi sosai. Dariya ta yi sannan ta ce mishi, "Gwada ce a girki, bana buƙatar koyarwarta, amma na san za ta iya abin da ya fi wannan daɗi." Jan kuma tuna yi sannan ya ce, Kar kanki ya fashe ki fara jin girman kai dan an ce ke na. Dariya duk suka saka, ya wani ɓata fuska tare da cewa, "Allah sarki na, ni fa dan nayi rigima da mace na zai hana ni na girka min abin da zan ci ka ciki na fa, domin ba na son almubazaranci. Faɗar mu daban, abincin mu daban." Dariya suka kuma saka mishi, murmushi na yi sannan muka fito da shi. Juyawa ya amshi jakar hannuna. Daga nan muka yi masa sallama. Tunda muka nufa hanyar airport take kallo na tare da jin iska da hancin shi. "Kar ki kuma saka wannan turaren sai a gidana." "To baby love." Kin ji kyau fa. "Kai ma haka baby love." "Na'am baby love." Kallon shi ne tare da cewa, "Ba gani ba, ji nake kamar na ɓoye ki, zaka ma fito da ni baby love. Dan Allah ka yi haƙuri da kiran nan. Ai ranar farkon mu haka zan baki labarin tare da kiran sunan ki washe gari kuma." Kafta min ido yayi, wani kunya ta kama ni, ban san lokacin da na juya mishi baya ba. Kuma shi ba kunyar ce ta ishe shi ba, don haka yi ta ɓaro min yadda zai yi shagalin shi. Hannun shi a cikin nawa muka nufi airport, har aka sauke min kayana muka zo wuce aka hana shi shiga saboda ya ɗauko flask na ƙarfe. Yana ganin haka ya miƙa masa, suka duba suka ga kunu ne, sannan aka bashi ya wuce. Bayan ya shige muka zauna jiran jirgin da zai sauka a Kano, daga nan mu wuce Dutse. Ina jin yana waya da wani yaron shi na fi. Tun da muka shiga jirgin ya riƙo hannuna, kaina aka faɗar shi. "Da alamu baki barci ba baby love, ki kwantar da hankalinki, insha Allah lokaci na zuba a jikina zaki kwanta." Zara hannuna na yi tare da jiyar da kaina jikin belt ya yi tare da kallo na na kin san Allah zaki daina fita ne idan aka yi bikin mu. Domin gaskiya akan ki ina da ƙazamin kishi, sannan ina da zafi akan matana. Don Allah ki daina saka farin hijabi, pink da purple da mint color, green da light blue, saboda yana fito min da botiri na waje. Wallahi muna shigowa na ga wasu maza suna kallon ki. Kwantar da kaina ne a kafaɗar shi tare da damƙe hannun shi ina kallon zoben mu. "Babu wani a rayuwata sai kai, me yasa kake shirin yardar da na yi maka? Ban hana ka kishi ba, don Allah kar ka zama mai ƙazamin kishi." Ɗaura kan shi a kaina tare da cewa, "Insha Allah idanuwa na ba su ganin da zuciyata suke gani, bana tunanin haka zai kawo mana matsala. Insha Allah ni da ke har abada." "Amin," na ce a sanye domin na so mu jin barci. A hankali muka bar zancen, na lumshe idanuwa na. Shi yasa an ji zafin abin da ya yi min, na rasa duk wani ƙwarin gwiwa ta lokacin da ba ma tare. A yanzu kuwa ina jin shi sosai a raina. Ban san lokacin da muka isa ba sai da ya taɓa ni akan na farka mun iso. A hankali na buɗe idanuwa na tare da kallon mutanen na barin jirgin. Murmushi na yi tare da miƙa na ɗauki yar jakata muna fita, shi ma ya ɗauki babbar jakar. Muna fitowa waje muka samu Nafi'u na jiran mu, daga nan muka shiga motar. Bayan ya gaishe da yaya Alim muna tafiya yana kallon yadda nake ta hamma, mai da min kai na yi kan kafaɗar shi na ci gaba da barci. Da yake motar ta musamman ce har muka iso gurin Dutse, sai da na ji yana cewa, Kai mu kai mu gida, gobe za mu wuce Haɗeja." "A kai na Haɗeja, wallahi baba zai mun faɗa, zai mana faɗa dai. Dan ba na son a yi miki ke ɗaya, mu je ki gaida mamda." "Dan Allah ka kai ni gida, babu kima a haka za su ga rashin kamewa na, mu wuce Haɗeja," ya faɗa tare da riƙe hannuna muna tafiya, amma na lura kamar bai ji daɗin yadda na yi mishi ba. Sai na kwantar da kaina da murya na na shiga bashi haƙuri tare da gaya mishi muhimmancin kamun kai, tare da nuna mishi haka da zan yi ya saɓa wa al'adar Hausawa. Za su na min kallon mara kamun kai. Can kuma na ji ya ce, "Kuma haka ne fa, mu je." Haka ya kai ni gida, kafin mu isa ya saya min kayan ciye-ciye, waya ta ko ya cika min da kuɗi. Ya gyara min komai har muka iso gidan. Da gudu Saratu ta fito lokacin da aka ce ga mu nan. Runguma juna muka yi sannan muka shiga cikin gidan. Na manta da shi har mun kusa shigewa ce ba. "Idan zan baza miki shanyar kafin ya bushe." Kunshe dariya na yi na dawo gaban shi tare da sunkuyar da kaina. "Don Allah ba hannu tulha." Kallon yadda mutane suke zuba mana ido ya sa na shigewa da gudu cikin gidan tare da suke dariya. Cusa hannun shi cikin gashin kanshi tare da yamutsawa. Ya sake murmushi ya dan kalle ni, girgiza kai yayi tare da lashe busasshen bakin shi. Ya wucewar shi mota bayan ya ba wa yara kayana. Tunda na shiga gidan ake zuwa kallo na, haka na bi ƙofa ƙofa ina gaishe su, a shaƙe suke amsa min, ba sa gabana. Ina shiga sashen mu na gaida Sahiya wacce ba ta nan, aka je aka kira ta. Nazo kallon tsoro take min daga sama har ƙasa. Inna Lantana ko bakin ta sai cewa yake, "Sannan Hajiya Sidira." Zama na yi a tabarman da Saratu ta shimfiɗa min na zauna, muna kuma gaisawa. Ta ce min, "Bari ya kawo miki abinci." "A'a, bar shi, akwai chips a take away. Ba ni na ci." Miƙo min jakar ta yi ta kawo min ruwa na fara ci muna hira. Ƙarar wayar da ke jakata na yi na ciro. "Baby love, na manta kununa a jakar ki, kamar na dawo na ɗauka." Haha man, yanzu zan shige cikin babban birnin ciki na, na gaya mishi haka. "Kina nufin shanyewa zaki yi? Ga zahiri baby, duk ranar da kika shiga hannuna zan nuna miki rashin kirki fa." "Ai dama baka da kirki ne." To man.
Idan ka kama ni na san kyautar da zan maka ba. Ina cin abinci ne na kashe wayar ina dariya. Sai bi na suke da kallo. Murmushi ne sannan na ci gaba da cin abinci. Ina daga cikin dalilin da ya saka na so abincin da ya saya min. Akwai wani abin da yake damun mutane, da zarar na zauna na ci abincin da aka kawo min ko na gidan sai ya zama gori. Shi yasa da ya fara saya min kamar su chocolate da wafa ban hana shi ba saboda ni ce ya taimaka. Muna gama cin abincin har zuwa lokacin ba a yi wanke-wanke ba. Fitowa ne na gabatar da alwala sannan na koma na yi sallah. Ina idarwa na kwanta muna hirar Saratu take bani labarin abin da su Inna Lantana suke shirya akan Maiman. Dariya ta bani na yi ta yi ina kallon ta domin ban tsammaci zan ji haka ba. Kawai na zuba mata ido sannan na ce mata yaya Alim bai min alƙawarin zama da ni ni ɗaya ba. Amma na san idan kika ga ya zauna da mata biyu to ki kaddara haka Ubangiji ya kaddara mana. Shiru ne kafin na kuma gyara kwanciyata. Ina jinjina ƙarfin halinsa kawai na share na ci gaba da barci na. Dutse, wai ni Hajiya ta ya za mu zuba ido da abin da yaran Hauwa suka ba wa mutane? Me suka mai da mu ne? Na gaji da abin da Alhaji yake komai ya tattara ya ba wa Alim da Amin. Ina kallon shi dai karki damu za mu ɗauki mataki a kansu baki ɗaya. Bari mu gama samun damar shiga jikinsu na gaji. Sun maida min da yara bayi sai da shiru suka yi sakamakon shigowar Alim gidan. Kallon su ya ga suna ta aikin sa har ya shiga gurin Ummi ya gaishe ta sannan ya leƙa ɗakin Hajiya bata mishi magana ba dan ta zaci Amin ne. Ɗazun suka gama faɗa da shi ya fita yana mita kallon shi ta yi sannan ta buga tsaki ta ce mishi sakarai sha sha sha. Taɓa baki sannan ya fita ya bar mata ɗakin bayan ya dire mata ledar kilishi ya fita abin shi. Sai da ta buɗe ledar ta ɓallo kilishin ta wurga a baki sannan ta kiɗa kai tana faɗin duk abin da za ku yi ba zai sa ni son uwarku ba. Ɗan banza jikar Mungo Park. Jin motsin yayin da ta sa ta ɓoye ledar tana ɓata rai. Daga ɗakin gurin mom ya shiga ya same ta zaune ita da Amil zama yana kallon furar da Amil yake sha ya ce mishi ba ni na sha. Miƙa mishi tare da fara sha bakinka da magana ko dai Sidira ta dawo haɗe da ni. Banda haka zaka gan shi ne ba ya zaɓi can da nan ba. A'a mom, ta ya zan yi laifi kuma na ƙi amsar laifina? Kawai dai ina son na mishi laifina ne. Kuma mun dawo ban jima ba da na kai ta gida na dawo nan. Don Allah ka taimake ni har yau ban je gidan su Nadira ba. Ban san me zan gaya mata ba wannan shine lokacin da zan fara soyayya kuma ya kamata ya zama mai ma'ana kamar kai da Sidira. In ji Amin. Ina babu inda za ni ɗan Daudu fa. Yau kai ne kake neman taimakon ɗan Daudu jarumi ya je ya nema wa kanshi soyayya ba dai da taimako na ba in ji Alim. Dan Allah taimaka jarumin Sidira taimaka wa ɗan ƙanin ka Husaini ɗanka idan na kuma tsokanar ka in ji Amin. Shiru kamar baya gurin sai da mam ta saka baki kafin ya kalle shi. Shikenan zan je amma dole ne zan tuka motar kai ma na ma fasa. Je ka nemo jarumi irin ka ya raka ka don Allah ka yi haƙuri gaskiya ba zan je ba ka nemo wanda ba lusari ba. Ya faɗa tare da kurɓar shi yawwa abu don Allah ka saka baki ya raka ni. A'a ni ma ina bayan shi baka ga yadda yayi faɗar neman soyayyar shi ba to kai me zai hana ka gwada sa'ar ka in ji abban su. Abba soyayya ba ta da jarumin ta asalin ta rago ne ba ta da ƙarfi. Don Allah ka ce ya raka ni. Dariya ne ya kama su tare da nuna shi da kyar suka lallaba Alim ya amince ya raka shi. Tunda suka amince sannan ya miƙe tare da cewa ka yi maza ka shirya amma ka samu kaya irin na domin mu rikita ta. Ya da mishi kai yayi tare da cewa eh zan saka tare da komai irin naka komai zai zama ɗaya. Murmushi yayi sannan ya ce kar ka damu twins runguma juna suka yi cikin wani irin ƙaunar junansu. Guest house dan Allah ka rage min wallahi marata ta cika dam kamar za ta fashe. Ka taimaka min dan Allah. Girgiza mata kai yayi sannan ya ɗauki wani ƙwaya ya bata a lemu ta sha. Sannan ya ce mata dole ki yi haƙuri na fi son ki fara da mijinki kafin mu buɗe shafin mu. Ba na son haɗuwa na da ke. Gida kai Nadira ta yi tare da riƙe marar ta ƙwalla na zubar mata bai taɓa ta ba. Shiryawa suka yi cikin ƙananan kaya Amil ya saka black jeans da white sleeve shirt sannan ya ɗaura jacket black shi kuma Alim ya yi shigar Amil inda ya yi pop da gashinsa. Oh my God, bambancin takalminsa Amil cover shoe ya saka yayi da Alim ya saka sandal. Haka suka fito tsakar gidan. Babu wanda ya iya bambance su saboda kamar da ta fito tsakaninsu sannan uwa uba suna sanye da shigar da kowannensu yake yi. A hankali suka fito Amil ya cillawa Alim ki motar shi suka fito daga harabar gidan. Bayan su shigar motar suka nufi gidan su Nadira. A hankali Alim yake jan motar kamar mai koyar mota. Kallon wayar shi yake wanda yake blank. Murmushi bayan ya hango alamar shigowar saƙon Sidira. Murmushi suke tare da lumshe idanuwan shi ya dafa ƙirjin shi da gayya ya sake kan motar. Don girman Ubangiji ka rufa min asiri riƙe kan motar kaji. Murmushi suke tare da gyara zaman shi sannan ya kuma ba motar wuta ya kashe ido ɗaya wa Amin. She sent love message for me baby love.
Mara mutunci shine bari ka zuba ni a rami ko ma gefen hanya, don na lura farfaɗiyar soyayya ta kama ka. Don Allah sauke mana amshi tukin, inji Amil. Murmushi tare da jan motar a guje har ya isa gidan, yana wani lumshe idanuwan shi, sauri yake ba ta amsa. Wato a kafin a yi aure ji ake kamar a cinye juna. Suna shiga cikin gidan ya jingina da jikin kujerar ya shiga maimaita saƙon ya fi sau 10 kafin ya fara neman wanda ya san kunya kawai ya ishe ta. Yana tura mata ya sake murmushi yana jiran saƙon ta, ya kuma ga bata turo mishi ba, shine yayi kundin balar kiranta, "Baby love, babu magana ne? Kawai dan na ce kiss shine bakin ki ya mutu? To baby love, idan kuma ranar da kika zo a matar da nake aure fa?" Fashe wayar ta ya fashe da dariya tare da dukan motar. Kallon mahaukaci Amil ya yi mishi, ta baki yayi sannan ya ce mishi, "Ka zo gyara min soyayya ta ne ko ka zo kashe min ita ne? Ba ni da lokacin ka, kawai mu tafi dan na ga budurwar taka mulki take ji da ba za ta fito ba." Alim ya faɗa tare da kallon ƙofar shiga cikin gidan. Buɗe motar Alim ya yi tare da zuwa ya buɗe na Alim ya ce mishi, "Maza fito." "To ubana, ga ta nan ma a idan Allah wai ga mana." A kunya nake ji. Zaro idanu Alim ya yi cikin bakin ciki ya ce, "Allah ya isa wa kunya, ka cutar da kunya." Wani murmusawa yi tare da riƙe hannun mota. Shi ko Alim ya zuba mata ido har ta shigo motar tana murmushi cike da kunya. "Ina wuni yaya Amin?" "Lafiya." Kallon Amil ta yi sannan ta ce mishi, "Yaya Alim, ina wuni? Ya bibi Sidira?" "Lafiya lau, ya yake?" "Alhamdulillah, masha Allah." Duk bata fahimci da Amil take ba, don haka ita tunaninta da Alim ne. "Ko za mu shiga daga ciki ne?" Juyawa ya yi tare da kallon Amin, ɗage mishi gira ya shi kuma ta saka hannu a baki alamar ya ji kunya. Fitowa ya saka nufi cikin gidan. Duk da Alhaji Abubakar ya mata bayani akan su, gabaki ɗaya ta ruɗe ta kasa fahimtar waye Amil waye Alisa. Ƙara kallon su ta yi suna tafiya suna dariya tare da hira cikin jin daɗi. Jiya ta yi cikin natsuwa tana murmushin mugunta yadda za ta tarwatsa wannan yanayin. Sai ta lalata wannan farin cikin da wannan soyayyar da take gani a ƙwayar idanuwansu. Sai ta mai da shi mafi girman ƙiyayyar da ba a taɓa samun masu irin shi ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.